Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda suka danna mana ƙararrawa tare da subscribe, sai su ci gaba da yi mana comment tare da like don samun ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku littattafanmu.
Da fatan masu saurare za a gafarce ni sakamakon kuskuren da na yi, na ɗauki kashi na 7 na saka shi a kashi na 8.
Sai da aka kawo su har ƙofar gidan sannan ya kalli abokin nasa ya ce, "MK, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya yi ma." Dakatar da shi ya ta hanyar ɗaga mishi hannu. "Yas, babu godiya tsakanina da kai." "To shikenan, na gode sosai. Yanzu Abuja za ka wuce?" "No, ba zan shiga Abuja ba saboda Ummi ma bata san na zo ba. Ina ganin zan wuce Dubai." "To ka shiga mana ku gaisa da su mama." Murmushi ya kawai ba tare da ya yi magana ba, wanda hakan ya tabbatarwa da Yasir cewa ba zai shiga gidan ba. Na haka ya ce, "To ba damuwa, Allah ya kai ka lafiya." Ya yunƙura zai fita daga motar, ya sauri ya ce, "Yas." Zuciyar Yasir ɗaya ya juyo yana kallon sa ya ce, "Na'am." Cikin ransa ya ce, "To yanzu da na kira shi me zan ce mishi? Ka san baby ko kuma ina zan ga baby? Yarinyar da sunanta kawai na ji, ban san ta ba, ban san kamar ta ba, sai dai kawai kyakkyawan bakinta da na gani sau ɗaya." Don haka ya share kawai. Ya ce, "Shikenan, babu komai ma, sai mun yi waya kawai." Yasir ya ce, "Okay," tare da fita daga motar, su kuma suka ja suka tafi. Washe gari kuwa kuɗi suka shigo cikin akawun ɗin dakta. Ya nemi Abba suka fara shirye-shiryen tafiya Albaniya. Kuma alhamdulillah komai sun yi shi cikin kwanciyar hankali. Cikin kwana 4 jirgin su ya tashi daga Malam Aminu Kano International Airport zuwa Tirana International Airport da ke Albania. A ɓangaren siyasar su ma sun tafi Germany shi da ƙaninsa. Already shi ɗin ɗan boko ne da ya samu buɗewar ido a wata ƙasa. Shi yasa su ma ba su sha wahala ba wajen tafiyar tasu, tare da Mu'azzam da taimakon likitan da ke duba ƙafar yaron. Abu Dhabi, babban birnin Dubai, babban ɗaki ne mai matuƙar girma da ya amsa sunan shi ɗaki. Babu wasu tarkace masu yawa a ɗakin face gadonsa da wardrobe, sai kujeru masu ruwan zuma da suka ƙara ƙawata ɗakin. Sai ɗan ƙaramin kafet a shimfiɗe a gaban gadon mai launin baƙi da ruwan zuma. Da wata uwar plasma da ke manne a bangon ɗakin, tana da girma sosai. Kaɗan ya rage ta cika bangon ɗakin. Girmanta ya yi yawa, sai kuma dressing mirror da ke cike da kayan ƙamshi a kan bedside drawer. Kwamfuta ce ƙirar Apple mai launin baƙi. Kwance yake yana bacci hankalin shi kwance, bargon da ya rufe da shi shi ma baƙi ne da ruwan zuma irin mai launin nan kamar jikin mage. Gaba ɗaya ya tattare bargon zuwa gefe ɗaya ya rungume shi. Mafarki yake ga wannan dai mai mashin ɗin nan da ya taho ɗazu zai sake kaɗe ta. Cikin sauri kuma da ƙarfi ya ce, "Baby." A daidai lokacin ya farka daga mafarkin da yake, ya tashi zaune tare da yaye bargon da ya rufe da shi. Ya wurgi da shi gefe guda yana mai da numfashi kamar wanda ya tseren gudu. Jikinsa na kalla, babu vest a jikinsa bare riga, ƙirjinsa gashi nan faffaɗan ƙirji irin na jarumai. Bakin ciki ne da takaici suka kama shi, wai me yake damun shi ne? Shikenan daga ganin yarinya duk ya bi ya ɗaga hankalinsa a kanta. Ya rasa me yasa zuciyarsa take a zazzalarsa a kanta. Kwakwalwarsa ta kasa goge sunanta, me yasa ya damu da lamarin yarinyar haka? Yana ji a ransa yana so ya sake ganin ta ko da sau ɗaya ne. But me yasa hakan? Ba kasafai fararen mata suke burge shi ba because of a cikinsu yake. Kullum su yake gani kuma su ɗin ya tashi yana gani. Ko da a ce soyayya zai yi, ba shi da ra'ayi akan farar mace. Gara ya nemi baƙi ko a samu sirki. Shi yasa shi kwata-kwata ba sa burge shi. Hatta kayansa kuwa da komai na cikin ɗakinsa da toilet dole sai ka ga baƙi a ciki. Amma kuma ya daga ganin yarinya zai gigice, kullum ita ce a cikin ransa har mafarkinta yake yi. Kuma yarinyar ma ƙanwar ƙanwar bayansa. Kawai haƙurinta ne ya burge shi. A fili ya furta, "Tausayi ne kawai, ba abin da nake tunani ba ne. Tausayi ne kawai." Daga haka ya tashi tsaye, gajeren wandon nasa duk ya bi ya tattare shi.
Miƙa ya tare da kallon murɗaɗɗen hannunsa sannan ya shiga toilet. Kwanansu ɗaya da zuwa ƙasar ta Albaniya aka gama duk wani shiri akan aikin idon nata. Sun riga sun biya kuɗin komai, washe gari za a yi mata aiki. Washe gari kuwa tun da safe aka sauya mata kaya. Ba su fi minti 20 ba aka shiga da ita ɗakin da za a yi mata aikin. Abba ya shiru yana tunani. Da yanzu fa a Najeriya za a yi mata wannan aikin nan da wasu watannin, domin kuwa shi dai ya san kansa, ya san cewa ba shi da hanyar da zai samu waɗannan maƙudan kuɗi, sai dai ya riƙa biya a hankali. Likitan da ya rako su ne ya bubbuga kafaɗar Abban. Alhaji, ka yi haƙuri, ba wani aiki ne da zai ɗauki dogon lokaci ba, insha Allah lafiya za su fito. Abba ya ce, to likita, Allah ya sa, Allah ya sa a dace. Ya ce, amin Alhaji. Ko cikakkiyar awa 2 ba su yi ba suka fito tana kwance a kan gadon, yayin da likitoci guda biyu suka turo gadon zuwa ɗakin da aka ba su. Cikin sauri Abban ya tashi ya nufe su, sai dai ba su tsaya ba sai da suka dangana ta da ɗakin su. Ɗaukar da suka yi suka ɗora ta a kan gadon suka gyara mata kwanciya. An nannaɗe idanuwan nata da bandeji fari. Kanta babu ɗan kwali, gashin kanta mai santsi ya zubo har bayanta. Fita suka yi daga ɗakin, likitan da ya jagoranci aikin ne ya shigo ɗakin fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ɗora mata ruwa sannan ya dubi Abba da likitan. Congratulations, aiki ya yi kyau, an gama lafiya. Yanzu an yi mata allurar bacci, za ta ɗauki tsawon lokaci tana bacci kafin ta farka. Idan ta tashi kada ku bari ta dinga sunkuyar da kanta ƙasa. Duk wani abu da zai sa ta sunkuya ƙasa ba a so ta yi, saboda yin hakan zai iya haifar da wata matsalar. Insha Allah zuwa gobe za a cire mata bandeji, sai kuma mu gani yaya ganin nata zai kasance. Shin za ta gani ko kuma saɓanin hakan? Amma mu dai a nan ɓangaren mun gama aiki normal, babu wani problem. Sai dai mu yi fatan rashin matsala bayan ta farka. Murmushi ya wanzu a fuskar Abba har likitan ya gama bayani, kawai cewa yake insha Allah da kuma masha Allah. Likitan da suka zo da shi daga guda Likitan da suka zo da shi ne ya ba wa ɗaya likitan hannu suka sake gaisawa, ya mishi godiya da jinjina masa, shi kuma ya fice ya bar su a ɗakin. Waje suka nema suka zauna a bakin Waje suka nema suka zauna. Bakin Abba ya kasa rufuwa sai farin ciki yake yi. Ya ɗauki wayarsa ya kira Najeriya. Umma ya kira a lokacin wayar tana hannunta. Dan tun da ya ce mata yau za su yi mata aiki, ta riƙe wayar tana jiran kiran ya shigo. Kiran na shigowa kuwa ta sauri ta ɗaga wayar. Cikin farin ciki Abba ya ce, Safiya, ki yi farin ciki, ki yi wa Allah godiya. An yi aiki lafiya, ga ta nan a kwance tana bacci. Likitan ya ce zuwa gobe za su cire mata abin idonta. Sai mu yi addu'a kuma Allah ya sa an yi a sa'a. Ta ce alhamdulillahi, Allah abun godiya. Salisu da Sultan da ke gefenta suna jin furucinta suka fara fara'a. Sultan ya ce wayyo Umma, don Allah saka ta a handsfree mu ji. Shi kam Salisu ƙwace wayar ya daga kunnenta ya saka musu ita a handsfree. Nan fa suka ji komai kamar ba samari ba, haka suka ɗauki ihun murna. Hakan ya janyo hankalin 'yan gidan duk suka yi falon Umma, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Yau kan Mama Mariya ma da ka ganta za ka tabbatar ta yi farin ciki da jin labarin. A nan fa gida ya kaure da murna, kowa yana hamdala cikin ransa. A ɓangaren Umma kuwa addu'a take ta kwararowa wannan bawan Allah da ya biya wa 'yarta mace ƙwaya ɗaya kuɗin magani. Dakta ya dubi Abba, Alhaji, zan ɗan fita na siyo mana wasu abubuwan da za mu buƙata kafin allurar ta sake ta. Insha Allahu zan dawo da wuri. Abba ya ce to likita, a dawo lafiya. Likitan na fita Abba ya kama hannun 'yarsa ya riƙe yana kallon ta. Fatansa ɗaya Allah ya sa a dace akan aikin da aka yi. Yana zaune shiru har likitan ya dawo da kaya a hannunsa. Rigar sanyi ce ya siyo kowa a cikinsu da kuma kayan itatuwa da sauran tarkace dai na buƙata. Usi, ya kake a gari? Lafiya Sultan, ya kwana biyu? Alhamdulillah wallahi. Ina kaga Anwar ne? Ina ta neman sa ban gan shi ba, Allah ya sa yana gari. Usi ya ce ai kuwa Anwar baya nan. Idan bai yi sati ɗaya da barin garin ba to ya kusa sati gaskiya. Me ya faru? Sultan ya ce wallahi neman sa nake ruwa a jallo. Akwai maganar da za mu yi mai mahimmanci. Kai Sultan, ka faɗa min gaskiya mana, me yake faruwa kake neman Anwar? Sai da Sultan ya ajiyar zuciya sannan ya ce wallahi Usman, ina faɗa ma ƙanwata ya lalata wa idonta, yarinya fa har makancewa ta yi.
Muka je gidansu muka sanar da ubansa Allah. Muka sanar da ubansa. Amma shine mutumin nan ya mana korar kare. Usman ya ce, "Bala'i, anya kuwa Anwar ya san cewa ita ƙanwarka ce? In ma bai sani ba, idan ya ganni ya ganta, ai dole zai gane, saboda so nake na tasa ƙiyar yarinyar, na sa ta a gaban mu je ta rama abin da ya mata da hannunta. Mun je mun kai ƙara wajen 'yan sanda, amma wani daga cikinsu ya ba mu shawara akan mu janye kes ɗin, saboda mai unguwa Sale zai iya yin komai akan hakan, kuma idan muka je kotu za a iya yin watsi da ƙarar. Shine nake so na kama shi, ita ma ta lalata mishi nashi idan, kaga an yi 50-50 kenan. Yayin da ubansa ya kai mu kotu, kaga a nan dole a saurari ƙarar, tunda mu yanzu idan muka kai shi babu abin da za a yi masa. Amma ka ji Usi, wai a haka Abba yake cewa na rabu da shi. Kata'i shine abin da ya fito daga bakin Usi. Sannan ya ce, "Sultan, wannan ai ba abin yafiya ba ne. Idan ku kun yi shiru, ai an ba shi damar da zai sake yi wa 'yar wani haka." Sultan ya ce, "Kai ma dai ka faɗa. Amma Sultan, baka kyauta min ba da baka kira ni mun je tare da ku gidansa ba. Na rantse da Allah da kun je da ni, in ba sai na wanka mai unguwa Sale mari ba, Allah ya tsine min, sai dai ya sa a ɗaure ni." Sultan ya ce, "Abin da na so yi kenan Abba ya katse ni." Usi ya ce, "Wallahi Anwar baya nan, ya je Uganda, amma in dai ya dawo zan zo har gida na faɗa maka. Usman, Lagos zan koma, Abba ya ce na tafi, sannan ita ma yarinya yanzu suna Albania ana yi mata aikin ido a can. Sai sun dawo sannan zan zo na ganta. Ina fatan a lokacin da ta dawo shi ma Anwar ɗin ya dawo. Zan zo in ganta, kaga a lokacin sai na ritsa shege." Good, hakan yayi. Allah ya sa lokacin da zaka zo ɗin shi ma ya dawo. Usi, ko da bai dawo ba zan jinkirta zuwan nawa har sai lokacin da zai dawo. Ni dai abin da nake so da kai shine da ka gan shi kai mun waya. To shikenan Sultan, sai ka ji ni. Daga haka suka yi sallama. Washe gari tun da asuba Abba da ya sallah a ɗakin nasu ya fara karatun Alkur'ani. A hankali yake karatun. Karatun ne ya tashi Nawal daga baccin da take yi. A hankali ta yunƙura ta tashi. Da sauri Abba ya ƙaraso ya riƙe ta. "Nawal, kina buƙatar wani abu ne?" "Abba, fitsari nake ji kuma da yunwa ma." Ya ce, "To bari a kira likita." Yana fita ya dawo da wata mace, ita ce ta kama ta har zuwa toilet ta yi fitsari tare da wanke baki suka fito. Gadon ta maida ta ta kwantar, ita dai mamaki ya kama ta. Ta ce, "Abba, bata bar ni fa na yi alwala ba." A daidai lokacin likitan da suka zo da shi ya shigo ɗakin tare da bata amsa. "Ai sai dai ki yi haƙuri har sai an cire miki wannan abun na idonki. Sannan sai ki rama sallolin da ke kanki. Ke da ba a so ko abu ne ki ɗauka a ƙasa saboda idonki." Abba ya murmushi ya ce, "To kin ji dai." Sannan suka gaisa, ita ma ta gaishe su ta yi shiru. Abba ya ce, "Ki dinga addu'a fa, an jima za a zo su cire miki wannan abun na idonki. Idan an yi nasara idon naki zai buɗe." Murmushi ta saki ta ce, "To Abba, zan yi." Cikin zuciyarta kuwa murna ce fal idonta zai buɗe ta ci gaba da ganin su umman tata. Wata zuciyar ta ce mata, "To shi kuma fa mutumin da ya ceci rayuwarki daga faɗawa makanta ta dindindin?" Murmushi ta sake saki ita kaɗai. To ko don ta sake jin muryarsa ai dole ma ta neme shi, bare kuma ya yi mata wannan kirkin. Ai dole ma ta neme shi a duk inda yake. To fa. Shi dai Abba ya ga tana ta faman murmushi amma bai kawo komai a ransa ba. Ya danganta hakan da murna akan maganar da ya mata ne. Sai wajen 11 saura sannan likitoci suka shigo ɗakin nasu, su kusan uku. Ba ita da aka yi wa aikin ba, hatta su kansu likitocin idan ka dubi fuskar su za ka tabbatar suna cikin shakku. Kowa fatansa a samu nasara akan aikin nata. Gabanta kawai lugudan faɗuwa yake yi. Yanzu idan aka kunce mata aka ce bata idan yanzu idan aka kunce mata ta ce bata gani ba, shikenan fa ta riga ta zama makauniyar ƙarfi da yaji. Wanda zai cire mata ne cikin sigar rarrashi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Sannan ya fara warware mata bandejin a hankali. Mutanen ɗakin duk sun yi shiru, kowa jiki ya yi sanyi, musamman Abu wanda mutanen Najeriya suke jiran kiran wayarsa. Cikin nutsuwa yake warware mata bandejin har ya cire gaba ɗaya. Idanuwanta a limshe ya ce, "Buɗe idanuwanki." A hankali ta fara buɗe idonta har ta buɗe shi gaba ɗaya. Cikin sauri ta maida idon nata ta rufe, ganin wani irin haske da ya ziyarci idonta.
Gaba ɗayansu hankalinsu yana kanta, kowa jira yake ya ji abin da za ta ce. Likitan ya ce, "Buɗe mana." Sake buɗewa ta yi ta kalle sannan ta kalli Abba. Ta sake kallon likitan da suka zo tare a matsayin wanda ya musu jagora. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.